Zai taɓa masa yaronsa sai bayan shi baya da rai. Kaji. So irin rayuwar da muka yi da baba kenan. So kaga kaman shi ita yadda tana faɗa da Paul da shi dakaci, kusan abubuwan da babanmu yana yi da ihun da magana, ko da shike mu ma muna da zafi, sai dai ka gan mu ba ma cika magana da yawa ba. Muna nan shiru kowane lokaci, amma in kaga zuciyarmu ya ɓaci ma, mu ma muna ba duka su yaranmu wayannan haka su Diyama sauransu, kowanne ka gan ka ɗaga mishi hankali, ka ji maganan shi, kai ma ka ji shi da zafi. Ka ji, amma kafin ka ga zuciyarmu ya ɓaci, honestly yana ɗaukan lokaci. Kuma mu ba ma fushi da mutane barkatai, irin wai ka damu haka ɗin nan, babu, babu, babu shi. Duka family mu haka yake. Kaji, kuma gaskiya muna da kyauta. Wannan kam gaskiya, wannan haka yake. Kowane ne in ka tambaye shi, in ka ce family na Gunen, to za su ce maka wannan family sanannen family ne, kuma ba ruwansu, kuma haka yake. Kaji. Ga su da biyayya, ga su kuma da halin ya kamata. Kaji. Shi yasa ka ga abubuwanmu wani lokaci mun je baya zama mana da wahala ba. Ko lokacin da dakaci yana can a gida, shi yayanmu da ya mutu, ka gan shi jama'a kowane lokaci yana nan, da shike shi sarki ne kuma ya iya bi da mutane, kuma mutane suna son shi fiye da yadda kana zato. Ina gaya maka, haka yake. Sannan kuma shi babban yayanmu, shi can banda wa'azi da maganan Allah ba, shi ba abin da za ka gaya masa, sai dai kana mishi magana, sai ya maka maganan Allah kawai. Ka ji yadda rayuwansa shi kuma yake kenan. So irin rayuwan da mu muka tashi muka gani da yayunmu, duk faɗan da kaga suna yi ba wai ba sa son mu ba ne. Suna son kowa da kowa, sai dai su yi faɗa domin ka gyaru. Shi kenan, shi ne magana ɗin. Amma ba za su yi faɗa domin kai ka samu damuwa ba. Shi yasa ka ga dukkanmu mun tashi, kowa ka gan mu ma, kai ma ka san mu, ba wai muna da wani damuwa ne da yawa ba. Sai dai muna da damuwa, amma damuwan bai kai na wanda zai fi ƙarfinmu haka ɗin nan ba. Kaji. So yadda yake kenan. Kuma haka family mu ɗin yake duka, da 'ya'yanmu, da jikokinmu, da ko da tattaɓa kunnenmu. In ka dubi family ɗin, ka riƙa ganin yadda suke. Kuma muna da kamanni ta both side, ta ko'ina. In ka ga wannan za ka ce wancan ne, in ka ga wancan za ka ce wancan ne. Ka ga yadda yake kenan. So yadda muke kenan. Kaji. Ba ma cika magana ba duka family ɗin, amma akwai zafi in lokacin zafin ya zo. Kaji. Yadda yake kenan. So rayuwan kenan. Yadda mu mun ji daɗin rayuwa kan mu, ba wani abubuwa da za mu ce wai mun regretting wa'insu abubuwa ba. Rayuwa ya yi kyau, ga su sun shuɗe. Mu kuma muna hanya, mu ma za mu bi su, za mu tafi. Kuma yaranmu ga su nan, su ma suna tashi. So godiyanmu kenan kowane lokaci. Kaji. Magana kenan. Kaji.
That was good. If there's anything you guys want to add from an individual basis, in akwai wani abin da za ku kara from your own personal memory, ko wani abin da kina so ki faɗa game da rayuwar baba ko rayuwar da kin yi da baba.
Da wa?
Da shi,
Da shi da baba.
Eh.
Mun riga mun
Baba namu na haihuwa kenan?
No, ba na haihuwa ba, but shi baba, late Baba Paul.
Okay. To, mun gaskiya mun yi rayuwa zaman lafiya da shi. Ba wani damuwa da shi. Domin shi mai jama'a ne, shi ma kaman babanmu. To haka ne, shi ma mai karɓan mutane ne. Za a fita a shiga, a fita a shiga. In akwai abinci a bayar, in akwai ruwa a sha, shi kenan. Dama ya ce, ai Allah ya ce mutum ya zo gidanka, kana da shi ka ba shi. Ko ba haka ba? Ko ba ka da abinci ka ba shi, bakin ruwan na wani abu ne. A yadda ni na yi girma na ga iyayena suna yi. In ba abinci, ka san aca, ana daka shi. To za mu daka acan, sai mu ajiye. In baƙo ya zo sai mu sa ruwa, mu dama da ruwa a ba shi a kofi sha. Ga haka muke rayuwa da. To haka ne an ce kowa ya zo ko kin yi aure, Baki da komai, ki ɗauki ruwan sha ɗin nan, farin ruwa, ka bashi, zai gode, zai sa miki albarka ciki. In kana da abinci ma ka ba mutum, kar ka yi rowa. Kuma gaskiya a family mu ba mai rowa, ba rowa ko kaɗan. Ko ina ka shiga za a baka abinci, sai dai kai ne ka ƙi ci. In akwai ɗanyen ma za a ɗiba ka tafi da shi gidanka, za a baka. In ka je ma kana da damuwa, in akwai za su baka, sai dai in babu. Yadda ni na yi rayuwa na ga yadda an girmar da mu kenan. Kuma a yadda ni na yi girma na ga gaskiya a most of family na Fyam, kai, ba mu da rowa ba, ba rowa. Domin sai dai wanda bayi da shi. Amma wanda yana da shi kam shi mai bayarwa ne. Abin da ni na girma na gani kenan.
Baba, ɗazu baka faɗa mana introduction ba, ka skipping suna.
Na ta magana.
Eh, so in ka
Bala Gunen sunana kenan. Wato a taƙaice zan summarizing ɗin abin da magana kamar haka, shi yayana Paul. Wato yadda na ji daɗi da yayana, abu ɗaya wanda ya bani mamaki da kuma daɗi shine wato lokacin da yaki ya ƙare. Yaki ya ƙare da wata 6. Could you believe 1970 wata 6 kawai yaki ya ƙare? Sai ina mun dawo daga Oka, muka dawo Namel Corner. Sai ina zaune muna wani daji, sai aka aika military police. Domin lokacin shi GOC Bisalla shine da yaki ya ƙare shine GOC. So da shi Paul da ya zo bayan yaki da wata 6, sai ya zo gun GOC ya ce yana son ya ganni personally. Sun zo da shi yayana Sahara wanda yake mai kewaye da wannan mangwarori gida wannan. Da yaki ya ƙare, ni ina zaune a cikin rami nake, sai aka ce wai ana nema na. Na ce waye yana nema na? Wai ga wa'insu sun zo da military police ana nema na. Na ce ni daga ina, waye ya san ni, yaki ya ƙare, waye zai zo guna? Wuri wasu an abu ya ɓaci, ashe shi Paul ne da wannan yayana. Honestly ina gaya maka abun ya ɗaure mun kai. Kawai sai aka ce in fita kawai daga rami. Ina haurowa sai na ga mota da military police. Sai na ga shi Paul yana, ban gane shi ma ba, da shi da Sahara. Kawai ina zuwa, ina zuwa, sai da na gansu sai na ce, "Eh, wayannan ai yayuna ne." Ina gaya maka. So sai na same su, sai na ce yaya, me ya faru? Wai kawai su dai sun zo ne musamman domin su ganni a lokacin yaki wannan da yaki ya ƙare. So wallahi wannan abu ni ba zan taɓa mancewa da wannan abu ba. Sai ranar da na je kabari wallahi. Kai! Kai! Na yi mamaki. Muka yi magana, muka tattauna da su abin da ya kamata. So na yi mamaki, na ji daɗi, na yi murna. Mutane kuma su yi ta mamaki da suka gansu. Domin ba wani farin kaya da ya samu dama da zai zo gun wani har kai ka ga wani da farin kaya hakan ba uniform ba. Ina gaya maka sai ga su. So abin ya bani mamaki kuma na ji daɗi ƙwarai da gaske. A taƙaice abin da zan iya karawa game da shi kenan. Na gode ƙwarai da gaske wallahi. Na yi murna. Kaji.